Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa ba'du, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka, a wannan unguwa mai daraja da Allah ya kama cikinta, da fatan duk wanda yake wannan unguwa na san masoya Annabi Muhammadu ne. Saboda haka to ni ɗan uwanku ne wajen ƙaunar manzan Allah, kuma babu gefe a tafiyar mu ga annabi, ba gefe. Duk wanda yake ƙaunar annabi ya zo mu tafi. In ka ga wani a baya to baya san annabi ne. Ina za mu gun annabi, ina muka dawo gun annabi, abincin mu annabi, abin shan mu annabi, suturan mu annabi, komai namu na annabi ne. Shi sa na ce duk mai san manzo Allah ya zo ai tafiya da shi. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. To bayan haka akwai baƙi da suka halarci wannan waje mai albarka. Akwai Dr. Ahmad Faki, shi ma yana wannan waje, da sauran waɗanda za su zo nan gaba. Wannan 'yan ƙungiya da ake ganin su 'yan ƙungiyar KTA ne, ƙungiyar taimakon aikin alhazai ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma tare suka zo da shi, kuma shi ma shugaba ne a cikin wannan ƙungiya. Allah ya ƙara man lafiya. Tare da a cikin ƙungiyar ni ma nake, ni ne ma ciyaman ɗinta na jihar Kano gaba ɗaya. To kaga mai san annabi da mai san annabi an haɗu. Dama ƙungiyar tamu ma dama ta san manzon Allah ce, alaihi salatu wassalam. To Allah ya saka da alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ya faranta masa, duk wanda ya zo nan Allah ya sada shi da manzon Allah, duk wanda ya zo nan Allah ya mai da shi gida lafiya. To ba mu taɓa kaɗan daga cikin wani abu na annabi. Annabi yana da faɗi, yana da zurfi, yana da tsawo, gashi da daɗi. Shi manzon Allah kwai daɗi. In ana faɗarsa zuciya kyau take, ta ƙara haske, ta ƙara fari. In kaga zuciya ana faɗa tana motsi, to subhanallahi, abu ya ɓaci. Duk wanda ake faɗar annabi rinka jin ƙaiƙai, to shikenan magana ta lalace. Yana daga cikin daraja ta annabi alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala ya halicci annabawa, ya halicci mala'iku, ya halicci mursalai, ya halicci fararen hula irinmu. Amma a halittar da take sama ko take kan ƙasa, an gane tun daga sama ta ɗaya zuwa al'arshi, Allah bai ƙagi wani abu mai daraja, bai ƙagi wani gol lu'ulu'i a gunsa ba kamar Annabi Muhammadu. Shi sa in ka samu annabi ka samu komai, in ka rasa manzon Allah ka rasa komai, ya lalace maka. Shi sa Allah ya rinka haɗa annabi da kansa, ya rinka haɗa annabi da kansa. Shi Allahu duk inda ya faɗi kansa ya faɗi manzon Allah, da ya faɗi kansa sai ya sa annabi a ciki. Domin me? Dan ka gane tafiyar akwai manzon Allah a cikinta. In babu shi tafiya ta lalace. To zan faɗi darajojin annabi kaɗan daga ciki, sannan koma mu'jiza. In na taɓa sai in bai malam shi ma isfanu wajen. Ka san na ce annabi ga faɗi, ga tsawo, ga zurfi, sai dai ka yafaci wani gun ka kyala annabi yana nan a annabi Muhammadinsa. Ba a faɗin shi duka. Din da kai da faɗa ina baka kai ba, ka faɗi yan darajoji yan ƙanana dai, amma daraja annabi wallahi tana nan inda take. Ina daga cikin girman daraja wannan Allah ibe manzon Allah. Za mu ɗauke su a gajarjarce, a gajarjarce ƙwaya bakwai, kuma a taƙaiƙaice za a yi su. Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin girman darajarsa da idan annabi ya ce maka wane, ko me kake yi, sallah kake yi, kana ruku'i ko kana sujada, kaji an annabi ya kiranka, da tsaye sallar ce ne na am ya rasulullah, ina sallah, in yanke ta ko in ci gaba? In ya ce ci gaba, ci gaba.
In ya ce a'a, datse ta bugun annabi, shi ya fi sallah a gun Allah. Wani sabon manzan Allah da ake ce masa Abu Dalhatu ya zo ina sallah a bayan masallacin manzan Allah. Annabi ina da wata ƙa'ida, idan ya ce wane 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 so uku shiru, to ya san kana da uzuri, sai ya ƙyale ka. Annabi sai buƙaci kiran Abu Dalhatu ina sallah. Abu Dalha, Abu Dalha, Abu Dalha, shiru. Yana sallah ya ruku'i gaban Allah yana subhana rabbiya azim wa bihamdihi. Sai da ya idar da sallar, ito a guje turus ya faɗi gaban manzon Allah, ya rasulullah, wallahi sai da kai kira na na ji, amma ne ruku'i gaban Allah kamar in yanke ban yanke ba. Annabi ce to Abu Dalhatu, ka kyauta, in mutum yana sallah yana girmama Allah, Allah ma ina girmama shi. Aiken kazan sai idafa shi a nan, shi ma annabi ya ji an dafa shi a nan. Yana waiwaya sai ga Jibrilu alaihi salatu wassalam da wasu mala'iku kaɗan a bayan Jibrilu. Jibrilu duk sanda zai zo gun manzon Allah da murmushi yake zuwa, amma sai ga fuskar Jibrilu ta canja, fiffikensa ya canja. Ina zuwa da koren fiffike na azurfa gun manzon Allah, sai zo da jan fiffike gaban manzon Allah. Sai ce ya Rasulullahi, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, da farko Allahu yana gaida kai. Abu na biyu ce a haƙurƙurtar da kai. Allah ya rantse da zatinsa da ruhin da yake cikin jikinka, lokacin da abu kake cewa Abu Dalha, Abu Dalha, shi kuma yana cewa subhana rabbiya azum wa bihamdihi. Allah ce a gaya maka Abu Dalhatu bai amsa ma kira ba. Allahu da kansa al'arshi yake cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Dalhatu bai amsa ma ba, ni Allahu ina amsa ma kiranka. Ka gaya Abu Dalhatu wannan sallar da ijin kiri ga amsa ma kira ban karɓe ta ba, a tashi a sake sallar. Ya Rasulullahi, zan tafi naka aikin Allah. Jibril ya juya ice Abu Dalhatu, na dafa ka zan aike ka ga ban aike ka bai. Ce eh, wallahi Jibril ne izo mun da wasu mala'iku. Ku yi haƙuri Abu Dalha, Allah ya haɗa ni zama da ku, ku rinka yin haƙuri. Lokacin da na kiranka kana sallan nan, ashe Allahu ne yake amsa mu, yake cewa na'am ya wane, na'am ya wane, lokacin da kai jinkiri ga barin amsa mu. Allah sai da irin tsaye da kansa da ruhin da yake cikin jikina ya ce ma sallar da kai bai karɓe ta ba, je ka ka sake sallar ka zo ake ka. A ya Rasulullah, to na daɗa gano wani ilimi, ashe ma ka fi sallar. A bar sallar ya Rasulullah, aike ni, sallar ba a yi ta ba. Annabi Muhammad ya aike shi. To shi sa a kullum ake cewa ko yanzu kana da aboki mai sunansa Muhammad, a makocinka ne ko abokinka ne, kar ka kantsama masa suna ka ce wane kazanka. A'a, in ma kana sallah ka an ce Muhammadu da wani ake ba wancan asalin ba, amma ya ci darajar wancan, tsaya a sallar, a tsaye ne ko ruku'i ko sujada ko zama, tsaya can ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim. Ci gaba da sallah, za a baka lada 30, a share ma zunubi 30, a daga darajar ka 30, a dawo ma da irin salatin da kai manzon Allah. In bar da annabi ba wanda aka yi wannan. Shi yana da kyau mu ji girman manzon Allah, wa waqiruhu wa azimuhu, mu ji nauyinsa. An faɗe shi zuciya ka ɗan tsikare ta kaɗan. Dan me? Dan shauƙi ga manzon Allah alayhi salatu wasalam. Saboda haka ƴan uwa, yana da kyau mu kula da wannan abun da ya faru tsakanin Abu Talha da tsakanin manzon Allah. Mu fa aka sanar dan a sanar da mu kadarin manzon Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin daraja wacce Allah ya manzon Allah. Wata rana bayan manzon Allah hijira daga Makka zuwa Madinatul Munawwara, Annabi alaihi salatu wasalam an tashi za a yi sallah, sallah ta la'asar, aka ce a zuhur ce. Masu kiran sallah, Abu Maharuza baya nan, Abdullahi ibn Ummu Maktum baya nan, Bilal baya nan, Sa'adu baya nan. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, lokacin sallah amma masu wazana ba sa nan. Sai ce to ga Abu Ubaida Amir ibn Abdullahi bin Jarrah ya kira su, ce ya Rasulullahi, ba zan ɓoye ma ba, duk sabon nan mun haɗo kai muna so mu ji sautin muryarka, ba mu taɓa jin ƙaran muryarka ba. In za ka yi magana ƙasa ƙasa kake, muke so mu ji ka rera mana, ka gaya mana Allah a kiran sallarka.
Mai manzan Allah ya ce? Sai ya ce a'a, ku yi haƙuri, wallahi kiran sallah na ba irin naku ba ne ya Rasulullahi, wallahi ba dan ko dan mu samu jin daɗi a ranmu kawai kai mana toyi mana kalma guda biyu. Abu Dalhatu ɗin nan sai matsa, ya Rasulullahi, kalma guda biyu, Allahu akbar, Allahu akbar, ne sai in karasa. Izo kusa da annabi ya ce to tunda kun matsa guda biyu zan yi, kai Abu Talha kai alƙawari cewa Rasulullahi na yi, kana yin biyu sai in dora. Sai ce to matso nan, ya mata takala ɗaya, biyu, uku, annabi sai tsaya. Abu Dalhata ɗaya, biyu sai tsaya. Mayafinsa ma ina taba mayafin manzon Allah. Annabi ce to tunda kun matsa zan muku. Yace Allahu akbar, Allahu akbar, sai shiru iya nan. A'a, duwatsun can suka ballo a guje, bishiyoyin nan suka ballo a guje, dabbobin gida da daji cikin gari, tsuntsaye suka sauko, mala'iku, annaba, sai ga Allahu da kansa ya zo wajen. Kiran annabi wasa ne ba wasa ba ne. Jibril idira izo kusa da manzan Allah suka yi mantuman da shi ya haka. Ce to ya Rasulullahi, kiran da kai fa kowa ya zo, Allahn kama ya zo nan shi kansa. Da kansa iso ko ya zo ya amsa ma wannan kiran, shi sa ga duk halittu gaba ɗaya su ma ga sun zo. Sabai wasu su ma ga su nan. Abu Dalhatu shi alƙawari zai kiran sallah ya ɗaya ɗaya su mago ɗaya ga annaba tsaye kyam, ga Allahu kuma ya zo wajen. Jibril mai ice? Ice ya Rasulullahi, Allahu ya zo, me za a ce masa? Sai manzo Allah ya ce alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi. Ya Rasulullahi, Allahu fa ya zo, shi sa gun ya tsaya tsit, ko iska mai kada ba ta shigewa ta wajen saboda Allah yana wajen. Ga manzon Allah ya tsaye, ga annaba sun dira, ga mala'ikunsu, mala'ikun da ba sa saukowa duniya rafu-rafu masu ɗauko ƙur'ani a fada Allah su ma sun sauko, to Allah ma gaba ɗaya ya sauko wajen. Kaga ɗungurungun magana ta ƙare. Sai ce Jibrilu, shi Allahu ya ji abin da na ce masa, ya mun baiwa, ya girmama ni, kisa na gode masa da kalmar alhamdulillahi rabbil alamina. Annabi ya koya mana kenan, idan Allah ya maka baiwa me za ka ce masa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Shi za ka gaya annabi Muhammadu Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya baka, abin da za ka gaya mar ba zai fice wannan ba. Wannan tana ɗaya daga cikin daraja wacce Allahu yawa manzan Allah duk sadda manzan Allah ya kira. To wajibi ne akan musulmi ya amsa wannan kira nawa na manzan Allah alaihi salatu wasalam. Saboda haka ‘yan uwa, idan aka ce wannan hidima ce ta manzan Allah, aka gayyace ka a kanta, wallahi kakka bari a baka a baya, yi tsalle ka zama a sawun gaba akan hidimar annabi. Don me? Don Allah ya kula da kai. In ka je wa Allah babu annabi, duk tsarkin aikinka agun Allah kai ba aiki kai ba. Annabi shine aikin, shine harafin, shine sunan, shine aikin, magana ta ƙare. Duk abin da kai ba annabi a ciki, abu ya lalace. Saboda haka ƴan uwa, ina da kiran mu, kun ji me ya faru a ƙarshe? Allahu ijanye, mala'ikun suka janye, annabawan suka janye. Annabi idan ya taba dutse haka sai dutsen ya dan rankwafa kusa da manzon Allah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyillah. To koma, ka bi Allah ka bi annabi, sai dutsen ya koma. In yi tunkari bishiya sai ta rankwafa haka, assalatu wassalamu alayka ya safotullah. Koma, kin bi Allah kin bi annabi, sai ta koma. In bar da annabi Muhammadu ba wanda Allah iya wannan. Ka ce kaza, Allah da kansa izo maka ba zai ba, sai manzon Allah. Shi sa duk wani abu da kake, shi sa Ƙali Iyad mai Ashafa yayi babun kaza, babun kaza, babun kaza, babun kaza, babun kaza, da izo kan babun bashariya, izo kan babun da annabi mutum ne, sai ya tsaya cak, yace to akramakallahu, ka tambaye ni umma littafi na haƙƙin Mustafa in baka shi. Wannan shine sirrin littafin, wannan babun shine littafin gaba ɗaya na Ashfa'i. An ce annabi mutum ne, to kafa ka ɗauke shi mutum irinka. Mutum ne Allah ya girmama mu da ya yi manzan Allah a cikin mutum ya fito. Bayan shi a mala'ika ba, ko a wata halitta a rinka kallonsa a ce wancan sai kun bi shi Allah zai so ku, sai aka diran mana da shi.
Aka haɗa mu da shi, aka ce ma mu ne al'umma sa ba kamar mu saboda shi. Duk ta gomashin da Allahu zai mana, ya mana saboda wa? Saboda manzon Allah alaihi salatu wasalam. To kaga ya kamata mu musulmi da Allah ya taimake mu, duk wanda ka gan shi a hidimar annabi ya gode wa Allah. Allah ya ma baiwa, da ka san abin da Allah ya ma, da ka ƙara gode wa Allah, ka ƙara rungume manzon Allah alaihi salatu wasalam. Suka koma ga baki ɗaya. Sannan annabi miƙe ga duk ga sabai sun suma, ya ce Abu Dalatu, Abu Dalatu ya suma, shi da zai karasa kiran sallah. Ita ce sallar da aka yi, wannan kiran sallar ya wadata kowa ya zo gun kiran. Annabi kuntsurwa ya fesa, sabai suka tashi. Abu Talha ya ce na alƙawari karasa, ce ka ya Rasulullah, ai wannan ma da kai ya isa ai sallah haka. Ba zai karasu ba, magana ta ƙare. Wannan kiran na manzan Allah ya isar da komai. Isa ala ayyi halin za ga mutane an ce nan ana maulidi na manzan Allah, sai ga wani yana ganin ai dan me za a yi, annabi bai ba, bai ce ayi ba. Wannan kuskure ne, jahilci ne, kuma ma rashin fahimtar addini ne in haka ya faru. Matsayinka na musulmi dan musulma, aka ce wannan annabinka ne, Allah ya baka wata daraja, girman da Allah ya baka saboda ka huta al'umma annabi, da ka san wannan girman, la ilaha illallah, wallahi tallahi da a rayuwarka ba mai ba kada abun ƙauna in ba manzon Allah ba. Duk motsinka, zamanka, tashinka, komai sai kaga annabi zaka sa, don shi kansa Allah shi yake sa a gaba. Ko abu ne ka gaya Allah, ka gaya Allah ya ma shiru, ko magun annabi. Da annabi ya shirya ma gaba, sai Allah ya ce to ka gano ni kenan. Eh, ka gano ni tunda ka sako annabi, ka gano ni, ka gano Allah, sai Allah ya biya ma shi kenan, magana ta kare. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Yana daga cikin daraja wacce Allahu iyo manzon Allah. Manzon Allah lokacin da zai fati sai ya ce ina Aliyu, ce gani, ce zo, idan ne fati kai kaɗai ne za ka yi mun wanka. Falal ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas, wayannan da shi Abbas su rinka riƙe ni suna zuba ruwa, ka wanke ni dama, ka wanke ni hagu, ka wanke ni gaba, ka wanke ni baya. Shi ƙur'ani maula Rasulullahi da haula, idan sun zo sun ce za su taya kai, ku ƙyale su ma su yi go, masoyana ne, su taya ku zuba ruwan. Idan Hassan da Husaini da Fadimatu sun zo sun ce za su wanke ni, Aliyu kar ka hana su, tsokokin jikina ne, daga jikina suka fita, a ƙyale su yi mun wankan. In ka wanke ni, ka yi min likafani, ka yi idraji na da likafani ƙwaya uku. In ka samu likafani guda uku, ka kai ni kan gado ka ajiye ni ku fita. Ce ya Rasulullahi, ma ajiye kan fita? Ce eh. Idan fita me za a yi? Ice Jibrilu ya zo ya gayan, ba wanda zai fara mun sallah sai wanda ake wa sallah, shine Allahu. Shi zai zo wa manzon Allah sallah, la ilaha illallah. To me zai ce ne in ya zo? Karmakallahu, me zai ce Allah in ya zo gun annabi? Annabin zai faɗa ko kansa zai faɗa ai sallah? Wallahi a gane darajar manzon Allah. Annabi girma ne da shi, girmansa ya isa. Kaji ba annabi Muhammad ike gaya sai di al wannan maganas. Ka san ko yaya in ka ja da baya ga annabi, ai baka san annabi ba. Shi Allah yana da riƙa abunsa, yana riƙe shi kam, kai kuma kai haka. To kaga abun da ya faru kenan. A ƙarshe sai dai Ali ya shiru. Allah ya kinsa mai ilimin ludanni, ilimin da bai karance shi a gun wani ba a duniya, Allah ya samu a kirjinsa. Mu yanke, annabi ya zo ya fati, duniya ta rikice, ta ɗimoce, ta gigice, sabo suka mutu, wasu suka ban Madina har abada. In sun kalle ta ce ba annabi ba zama a cikinta, tattara kanka sai kai nan, magana ta ga duk sabon nan haka suka yi. Su Bilal duk gaba ɗaya bar su, Abu Hurairah duk gaba ɗaya suka bar Madina, suka ce wallahi ba za zo na a Madina ba. Bilal ya ce in haka in ga mambarin annabi ba shi, in zo in kiran sallah wani ya mun sallah. Ina kuka, ya tattara kayansa nan kenan magana. Haka sabbai suka yi. Wallahi duk guduwa suka rinka yi, saboda suna tunanin cewar su ba masoyi ba shi, rayuwa a garin su a gunsu ba za ta yi musu daɗi ba. A ƙarshe wallahi al'azim, manzo Allah fati ranar Litinin, Aka ce da asuba, duk da asuba, dan asubar ma shi ya sallata ta Litinin. An taru a daddatse, sai Bilal izo ƙofar ɗakin sai da Aisha, as-salatu khairun minan nawm, sai da baya. As-salatu khairun minan nawm, ida da baya. Fadima waye? Bilal ka ce wallahi ya shagalta jikinsa, kana kallo ba ya iya tashi zaune. Ka yi haƙuri Bilal. Bilal sai to ya rinka dukan jikinsa, ina na shiga uku, yau ga annabi, ya mu muke, wani hali za mu tsinci kanmu? Haka ita fi ina tangadi, yana tangadi, izo gun sabai faɗa. Sai annabi ce Fadima waye? Ta ce Bilal ne. Kira shi. Aliyu a kirawo Bilal, aka kira shi. Annabi ce Bilal, ka je ka ce Abubakar Siddiqu ya jagoranci sallah asbahi. Abubakar Siddiqu a gaya masa, aka yi sau, aka ja layi, aka yi ikama. Abubakar ya ka Allah cak, sai ya tsaya, numfashinsa ya ɗauke, wutarsa ta ɗauke gaba ɗaya, sai ya faɗi ragwab, sai shure-shure na mamu na bayansa ragwab, sai ihu, sai kuka, sai kowa ya bar hankalinsa. Annabi ji ana ihu, ka Fadima ihun mai? Wallahi Rasulullahi, amsar da ka bace duk ta rikita su. Sai ce kira mun Abdullahi dan Abbas da Abbas da Aliyu, aka kira su. Sai ce ina sanda ta bani, ido gara da ita ya tsaya aka cak. Abdullahi ya riƙe ka faɗa ta, sai riko nan ɗin annabi. Aliyu riko nan ya riko. Abbas riƙe sanda ya riƙe, kai ni masallaci. In aka yi haka da shi sai ya tsaya cak, ya huta, sannan ya ɗauko ɗaya. Malam, mu ji tsoron Allah fa, mu kiyaye taka dokokin Allah. Wannan fa mai ɗungurungum ne kat. A haka ije masallacin, ice a fuskantar da shi alƙibla, aka fuskantar da shi. Yana zaune, annabi alaihi salatu wasalam ya ce Abubakar dawo dama na, idawo damansa, ice zan yi sallah a zaune. Abubakar ka yi a tsaye, ku yi a tsaye. Abin da na yi Abubakar ka yi, abin da ka yi ku kuma ku yi. Aka idar da sallah, annabi ya juyo ikallace su, ya ce ku ji tsoron Allah. Aina Ibrahimu Khalilullah? Suka ce wa Fati. Aina Musa? Aina Isa? Aina Nuhu? Aina Dawud da Sulaimana? Aina Zakariya annabi ya? Aina wana? Aina aina? Ya lissafa annaba ta. Ice to ni ma zama a cikin ku alhairi ne, in tafi can in gyara muku wajen Allah ma alhairi ne. Ku yi haƙuri, yau ne ƙarshen zamana a duniya, farkon zamana a gun Allah ranar lahira. Sabai suka kuma rikicewa, in datse dai aka kai annabi gida, in datse ya zo ya fati, aka yi masa wankan, aka yi mallaka kafanin, mai shakka itsaga, mai lahadi izo fitar da tasa. Sallar da aka yi manzon Allah ba irin sallah ce irin ta fararen hula ba, a'a, sallar ba liman ba imam. To wa zai zama liman a sallah annabi? Babu shi. Ga annabin inda ake wa Ka'aba haka aka yi masa, aka yi makawanya, aka kewaye ɗakin, ko ma ba a fito da shi ba, aka yi rawul, aka yi tayi, aka yi tayi, duk ga ganyen bishiya wannan da ranta, amma ta yaushi ta motse ta shiru, ita ma abun yana dukanta. To yaya mutum musulmi mai imani, mai hankali, mai zuciya, jamidan abubuwa daskararru marasa baki sun gano kimar kadarin manzon Allah? Haka aka yi a taƙaice. Wani izo ya ce Allahumma Ali, sai huko da bakinsa ya ce kaffa ka ce a gafirhu, kar ka ce wa annabi a gafirhu, shi za ka ce a gafirhu, kai ne take a kanka, shi tun wannan gafara amma ita neman albarkarsa za a yi a wannan sallah. Ko ba sallah aka irin Allahu akbar a ce Allahu, a'a, ba haka aka yi wa annabi Muhammadu ba. Kai annabi girma ne da shi, yana da girma, ina da daraja da har yanzu lalibi ake ba a gano ta ba. Kaji ba shi ba irin wannan aka yi masa ba, a shi tawassuli ake da shi a samu Allah, ya zama shi ne tsaninka zuwa gun sarki Allahu. Haka aka wannan sallar da aka gama kwana ɗaya annabi yana nan, Aka zo za a saka shi, aka ɗauko shi haka, sahabbai da Ahlul Baiti, sai wanda ce kai annabin za ku sa a ƙasa, to ku saka shi. Sai koma gudu, sai a fashe da kuka, sai aje annabi, sai a fita. Litinin ya fati ba a sa shi ba, Talata ba a sa shi ba, ranar Laraba tsakiyar dare sahabbai suka fito suka ce za a yi laifi fa, ga yanda manzon Allah ya ce, a ce to kai saka shi, kai zo ka sa shi, kai da ba za ka yi laifi zo ka saka shi a kabarin naka. Aikin babba ne, tare da shi ya ba da umarni ce ga yanda aka yi annaba shi ma haka za a yi masa. Amma wallahi duk wanda itin karo inda annabi yake ina Allah ce ina Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, kudura. In suka riƙe hannunsa, sai in suka riƙe jikin likafanin, sai ku riƙe hannunsu inda ba za su iya saki ba. Ka san ko mala'ika kowa ka yi ma, ai ba ka iya sakin hannunka ba. Haka aka yi. Sahabbai da Ahlul Bait suka kamo suka ce kai, hawaye na ta zuba, gaskiya ba zan iya sa annabi a ƙasa ba, in ɗau ƙasa in zuba ma ba zan iya ba. Zai saki, sai su an riƙe hannunsu kam haɗe da likafanin. A haka aka saka annabi. Wani ya rufe ido, wani ya kaza, jera katakon mala'iku ne suka ta yi, sa wannan ƙasar mala'iku ne, haka kuma binnewar. To isa malam mai ashifa'i da ya zo nan sai ce zan ma risala, wannan ashafa da ta gagare mu wasiƙa ce kawai, ice ga ta nan haƙƙin annabi da ka tambaye ni ba zan iya hana ka ba. Ice in ban ma ba sai Allah ya kama ni da laifi tunda na shina har ija wancan hadisin man katama ilman aljamahu Allahu bi lijami minan nar yawmal qiyamati, wanda dai aka tambaye shi ilimi ya ɓoye, Allah zai man linzami daga linzamin wuta a jawo shi ran alkiyama ana tafiya da shi. In ka zo farkon ashifa'i sai ya kama shi dan ya ba shi hujja, ice amma ka tambaye ni in gaya ma haƙƙi na darajar manzon Allah, to fili ne fa mai faɗi, daji ne mai zurfi wanda bai da ƙyaure bai da ƙofa, kuma gu ne mai santsi. Ko yaya ka samu tasgaro a cikin kadarin annabi daidai da yankan farce ɗan wannan fata fara suke tasowa, ka rage wa annabi daraja akan wannan, ba Allah ba kai ba kai ba Allah. Ice wallahi wajen yana da santsi, shi yasa tafiya kan manzo Allah sai ka nutsu, ka kuma nutsuwa, ka takure, ka nutsu, ka san me za ga ya manzon Allah. To wannan ta zama ɗaya daga cikin darajar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin daraja wacce Allah subhanahu wata'ala ya bai manzon Allah da ake cewa kowa ya tashi waƙa sai ya ce annabi ba a san ka ba, wallahi ba a san shi din ba ne. Mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam ya kawo wahayi, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Da wannan aya ta sauka sai ce ya Rasulullahi ka riƙe, yake tambayin manzon Allah. Sai ce a Jibril zo, ka taɓa gayan wahayi sau biyu, ka gaya min ban riƙe ba ka maimaita. Ya ce ya Rasulullahi. Sai ta bi ce zo Jibrilin aike ka, a ina kake karɓo wahayi ne? Sai ce a sama'u duniya baitul izzi. Sai ce ba haka na tambaye ka ba, gunwa kake karɓo wahayi? Ya Rasulullahi ina karɓo a baitul sama'u duniya baitul izzi. Sai ce to zan baka sako, idan ka je baitul izzin amma wahayin in zaka sako kakka sako, ka buɗa, ka tona, ka yaya, ka hankata, ka leƙa, ka gano mu wa yake baka wahayi. In annabi ba da umarni kamar Allah ne ya faɗa sai an yi abin. Kana saba magana annabi to ka kafirta, ka zama kafiri, ka yi ridda. Jibrilu kissa tana da tsohon datse, ya je i karɓo wahayi, ya zo zai sauko sai ce ah, manzon Allah ya sani wani aiki, Allahu ya ce kan in tona, amma annabinsa ya ce in tona, to ya za a yi? Ka san shi Allah kai, dan Allah dan annabi mu ƙara ƙaunar annabi Muhammadu. Wallahi tallahi ba ma gane annabi. In ka tashi doka Allah sai ka taka ta kai mata dama dama, Allah sai ce ka gama, zo ka tuba in gafarta maka. Duk doka Allah za ka iya taka ta, Allah ya yafe maka. Amma ba nasin da ya kawo ka taɓa ƙadarin manzan Allah na sakan Allah ya ƙyale ka, babu shi. Inda shi ina neman fatawa. A ce ga wani haƙƙin annabi da ka taka, Allah ya karɓe ka ya ƙyale ka, babu shi. Amma na Allah sai ka taka. A wace mi sallah ne? Ba muna yi ba? To.
Zan faɗi kalmar ba da alfahari ba, dan in jingina kalmar da manzan Allah ne. Duk wanda ya tashi a nan zai sallah, tana da doka 12,000. Idan ya yi kabbara, na ce tsaya ala gafarta malam, ka ce Allahu akbaru, ba ta yiwa sai da abu uku, tsayuwar da kai sai da abu uku, sannan ka jefa Allah abu uku tara a farko. Meye wannan? Kai mashiru, ka haɗa shi da aiki. Amma ba ma yi komai kai sai kai mata wannan abun uku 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 uku. Ga sunan littattafai mu fasala sun kawo iri iri. Ba ma sanin sallar doka 12,000, duk wanda ka tambaya tsaye da shi za ka yi. Da ya zo wallahi yana kabbara, ka ce malam, ka ce Allahu akbaru sai da abu uku za ta tafi gun Allah. Me abun uku? Ta ɗauro bai shina ba, kuma masallaci ne, ko ba za ka ce sallarsa ba ta ba, amma ba ga wancan abun ana buƙata sai ya sani. Ka tsaya kawai cak gaban Allah din, sai ka jefa Allah abu uku, ka san shi kenan. Ta ɗauro kawai sakaroro kake tsaya ya kama ko ya kabbara, kai ma kai shi kenan a cikin haka ake. Kisa kullum ake cewa a tafi makaranta ko dan sallan ma kawai. To amma sallah za mu taka ta, kana ji a kiran sallah kai ke masau ka ki sallan ma, sai lokacin ta fita ka zo kai. Allah halimun ne, sai ya karɓa. Allah ce kar ka sha giya, ka je ka sha, kar ka zina, ka yi. Duk wannan Allah bai kore ka gaba ɗaya ba. In ka gano cewar Allah fa ya hana ni wannan, dan me na yi, ka zo ka tuba, sai ya karɓe ka. Amma wallahi na daɗa faɗa, babu wani babi ko wata kalma da ta yadda ka taɓa manzon Allah daidai da sakan wanda Allah zai ƙyale ka, babu. Ko akwai? Akwai? Babu. Amma shi Allah kaga abin da ake masa, sai ya kalle ka kawai. Saboda me? Shi Allah an ka bauta masa baya karuwa. Duk bauta Allah, in duk duniya an bauta Allah, yanda yake haka yake, baya karuwa da ibadarsa. In duk duniya an saba masa baya raguwa, inda yake haka yake. To kaji yanda Allahu yake. Shi sa ala ayyi halin ake so a gane kadarin manzon Allah. Mala'ika Jibrilu ya hango cewar annabi ya bani aiki, aikin annabi sai an aikata shi. Mala'ika Jibril ya koma baitul inzi sama'ud duniya, inda wahayin yake zo man, wata ƙofa ce katuwa kamar bakin amya. Ai an san amya ko? Irin abun nan da kawai ake dora a sama dan a tara zuma, ita ce amya. To kamar irin wannan ƙofar ta nan ake fito da wahayin, Jibril yake karɓa. To annabi ya ce itona ileka ya hankata ila ileka ya gano masa wa yake bashi wahayin, tunda bai shina ba, karɓowa yake a bayan hijabi. Jibril koma nan, ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu ya qayyumu, ya hayyu, ya cika ya cika ya tumbatsa Jibrilu. Sannan ya kama wancan gefen, ya kama wannan gefen na hijabin, ya hankace. Yana hankacewa sai ga wani hijabi ya yi ukun wannan hijabin kuma. Abe malam waje. Jibrilu sai ga wani hijabi ya ninninka wannan hijabin ba adadi. A sai koma ya hayu ya qayyumu, ya kowane faɗin fa hijabi zai yi daga mahudar rana zuwa mafaɗarta. Amma Jibril yana ya hayu, fuka-fukan suna tafiya, ya qayyumu sai ya je ƙarshensa, nan ma ya je ƙarshe, sannan ikama ya riƙe. Kuma kaurinsa ka dunkule duniya a naɗe ta ajiye him, kauri ɗaya kenan. Ka ji bayan da yake ba ma irin yadda kai kwakwalwarka take baka ba ne. Ya hankace sai ga hijabi na biyu ya fi wannan, sai ce to ko menene a nan a nan iki. Shi sa kullum ake cewa ba a gama sani kadarin manzon Allah. Jibril ita kure guɗe, ita kure guɗe, ita kure guɗe, sai ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ya faɗa so uku, ya kuma miƙa hannun sai ya riko hijaban, sai ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, baka ce in buɗe nan ba, wahayi kawai ka ce in karɓa. Amma annabi Muhammadu shi ya ce in buɗa in gano me abu. Ya Ubangiji, ba a barin maganar annabi ka bari ba ka yi. Allah zan yi amma don umarnin annabi. Da kuma ya hayyu ya ina hankacewa sai ga annabi Muhammadu a zaune da alkyabba Koriya an mata cin baki da azurfa. Manzo Allah sai murmushi, Jibril ika wal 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 wal, wani irin kyalli daga tsakanin wushirya Annabi Muhammadu yana fitowa ina dukan jikin Jibril alaihi salatu wassalam. Jibril sai haka, Annabi sai haka, sai je bai jabin sai gun ya haɗe. To Jibrilu ya to da wahayi, ya ga dai ga Annabi a can yana dira Madina, ina leƙa masallaci sai ga Annabi Muhammadu a zaune. A'a, sai karatunsa i canja man, lalle wannan ba a saninsa. Ina zuwa i gama wahayi zai tafi, Annabi ce Jibrilu zo man, na baka wani saƙo. Ya ce wallahi ba wanne ya san ka sai Allah. Sanin ka ya gagara halitta gaba ɗaya, ba wanda yake sanin waye Annabi sai Allah shi kadai, iyaka ne kat. Shi yasa kake ganin idan malamai sun haɗu wannan a ce faɗi mu'jizarsa, halayensa, kaza ɗinsa, wallahi in za a yi ta yi duk malaman duniya su haɗu, duk wanne ya sai ka ji sabuwar magana akan Annabi, saboda shi Annabi ba a ƙure shi, kowa ke ƙurewa shi manzon Allah. Riga fa aka zo da ita gun Annabi, kowa gwada rigar ta ɗage saboda ƙanƙantar ta. Sai aka ce ya Rasulullahi riga ce ta ɗaɗɗage. Yace ko take ɗagewa, ni da zan sa sai ta yi mun daidai. Sai aka tuto ɗan gwada. Manzon Allah kenan. Saboda ka san wani abu guda ɗaya na jikin Annabi, idan mun sa kaya sai mu ce da Allah sun mana kyau. To shi yake wa kaya kyau, ba kaya ne su kyau manzon Allah kyau ba. Ka ji dalili. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam in an zo kansa magana ta ƙare. Aka ba shi rigar ya ɗan buge ta haka kat, yana sawa sai ta tafi ta tafi, sai ce ki tsaya man, sai ta tsaya haka cak. Taimar daidai wa daida mai riga ce to ya manzon Allah hadiya ce na ba da ita, sai bai manzon Allah ita. To shi annabin an zo kansa magana ta ƙare. Wannan ta sa wani mutum iya tambaye ni ta waya, ya na faɗi wannan magana? Na ce a karmakallahu, Annabi Muhammadu ai ya fi wannan ma a tasarrafinsa. Na gaya ma abu guda biyar, ga guda ɗaya kaɗan daga ciki. Na ce masa ai shi Annabi mai shari'a ne, kuma manzan Allah mai tasarrufi ne, mai tauhidi ne a hannunsa shi Annabi alaihi salatu wassalam. Na ce masa in baka san Annabi sai a baka a tafiyar, kuma aka tsere ma aka yi ma nisa akan Annabi har abada ba za a kamo wanne ma wannan nisan ba. Komai ka kamo shi amma bar da ya sa Annabi a gaba, ƙarya kake yi. Na ce masa yaƙin Uhudu aka je, yaƙin Uhudu sahabbai 1000 manzan Allah ya tafi da su, sa Abu Sufyanu kafirai 3000 suka tafi da shi. Ba yaƙin zan magana ba, nan gun zan ɗauka. Aka zo aka fafata, aka fafata sosai. To akwai Ibnu Qami'a da wasu daga cikin kafirai, wannan suka yi ramuka suka ce wannan ramin za a sa Annabi a ciki, wancan a sa Abubakar, wancan a sa Umar, wancan a sa wane. Suka ware ramuka guda bakwai, wancan kuma Hamza za a saka. Duk wanda izo wannan yaƙin ba zai koma gida da rai ba. Lata da Uzza da Hubal sun ba su umarni akan wannan. Ƙarshe menene ya faru? Suka zo aka yi yaƙin, Ibnu Qami'a ya siraro ta bayan Annabi da wani mashi, sai da ya kalli Annabi ya juya haka, sai ce ya ɗan Abdallah karɓi daga ɗan Ƙami'a, sai cillo Annabi wannan mashi ito war war war. Annabi yana haka sai ga mashin kamar shi da wannan, yana riƙewa kafa Annabi sai ta faɗa ramin, sai faɗa ciki. Kafirai suka zo suka rufe Annabi da sara, sai da aka yi masa sara 73 yana ramin. Wallahi al'azimu duk sahabin da ije wannan gun 1000 kowa ya gudu, sai sahabi 15 kawai, guda 8 muhajiri, guda 7 ansaru. Duk wani sahabi ya gudu, duk jarumtarsa a ranar ya gudu, domin bai ji an ce an kashe manzon Allah. Wata mace Nusaiba ta biyu da birgima ana cillo mata kibiya cikin duhu. Jibril Allah isa ya busa ƙurar wajen, ya ƙura ce sama tana birgima ana cillo, ta leƙa wannan rami, ta leƙa sai ta ga Annabi yana haka a ɗaya ramin. Ta dawo, ina Sa'adu, ina Aliyu? Wallahi bai rasu ba, ina wancan gun. In datse da birgima suka je suka rungumo Annabi aka kashi ba dutsen Uhudu aka ajiye shi. Baban Abu Sa'id al-Khudri, ka dai in datse maganar, da ije cirewa Annabi wata kusa da aka baba, yana cirewa haƙorin ya faɗi ƙasa shi ma.
In datse aka ɗauko annabi aka yi Madina, ana ta kuka, annabi shi kenan kaza kaza ba zai rayu ba waye. Ummu Salma, aka ce Hafsat, aka ce Aisha, saɓanin ruwaya. Sai ta ga sabai hankalinsu a tashe, wani sandan ya sake ta, takobin an saki, garkuwa an saki, dokin yanan shi yayi nan. A ta ce me yake faruwa? Aka ce annabi ya rasu, da wuya irayu, sara 73 ne jikinsa. Ta ce annabi wannan na sani annabi Muhammad? Aka ce eh. Ta ce na nan gidan? Aka ce shi. Ta ce kai wallahi ba shi ba ne. Suka ce shi ne, kin fi mu sanin sa ne, gashi na an ɗauko shi. Ta ce wallahi ba shi ba ne. Suka ce wallahi shi ne, gashi na an to da shi. Sai ta tafi ɗaki ta shafa gado, sai ta ga annabi Muhammad a zaune. A ta buɗe ya tashi zaune, ta ce an ce an sara ka, ice ki haƙuri, ina can ina can can ma ina can can ma ina can ma can ma can. Ashe kenan in ka san annabi a shari'a, shi sa ƙali iyal ike cewa akarama kallahu, ina maimaita wannan gun, kar ka ji an ce da manzon Allah mutum ne. A Muhammadu basharun la kal bashar, bal huwa al yaqutu bainal hajar. Kar ka ɗauke shi mutum ne farar hula irin ka, a'a, kuna da bambanci a komai, ba inda kuka haɗu da manzon Allah sai a suna kawai. An ce mai ya fito a mutum, to ka gode wa Allah da Allah ya tsaro ka kai ma a mutum, kuma ma ima kyauta ta goma shi ka zama ɗaya daga cikin al'umma ta manzon Allah. Kaga wannan abin da Allah ya mana, wallahi ba ƙaramin godiya za mu yi wa Allah ba. Wallahi da annabi sai dai a rinka ba mu labarin saboda girman darajarsa a gun sarki Allah. Duk abin da Allah zai motsa ya sai ya ce manzon Allah a cikin abu. Duk abin da ba annabi to ba Allah a cikinsa. Shi sa kullum muke jan hankalin matasa ƴan uwa wajen ƙaunar ma'aiki. Kada a ja da baya a baka, ka shigo sahun gaba gaba. In da an ce wannan abu ne na manzon Allah, kakka noke. Shigo gaba kai ma a ganka a filin fagen ƙaunar manzon Allah. Kar a baka a baya. Yanzu ga su malam Shak Malam Hafizu da Wanau, duk inda aka yi kiransa akan hidiman manzon Allah sai ya je. Ga Dr. Ahmad Faki, duk na gaice su da iri irinsu, duk inda aka ce hidimar manzon Allah ce ba a sanyi sai a tashi a tafi. Haka ƴan uwa musulmi suke, wani daga kaza, wanda kowa daga inda yake daban, amma me ya haɗa mu gaba ɗaya? Manzon Allah ne ya haɗa mu. To duk haɗuwa ko in ta annabi ce, ai magana ta ƙare, an ci nasara. Sai dai mu ce alhamdulillah kawai, mu ƙara gode wa Allah, mu kuma riƙe manzon Allah. Wannan ta zamo daraja ta annabi wacce aka kasa gane shi. Sannan ba aka zo da manzon Allah ya shiga cikin gida, sai aka ji abin mamaki. A annabi ya zo wancan ɗakin gashi nan gashi an sassara shi, can kuma ga can a zaune. Wancan shari'a ce, wannan tauhidi ne. Allah gafarta malam, ka san shi karatun sai an buɗa shi an shiga cikinsa ake gane shi. To ba kawai wancan za ka an ka karanci wancan kawai to shikenan ka faɗi, komai ya lalace. Sai ka san manzon Allah a wane ne annabi a tauhidi tukun, sannan ka san annabi. Amma dan ka san shi a shari'a, barna za ka yi wa Allah, kai ta ta'addanci baka san ta'addanci kake ba. Kullum sai dai a karkaɗe diwanin ka ba komai sai zunubi a cikinsa. Abin mamaki da aka ɗauko shi aka kashi bakin ƙofa, sai ce da sabai to ku tafi abun ku je ku je. Suka fita, sai ya shige gun wancan wanda ba a sara ba. Yana shiga ya zauna a bakin gada ya ɗau mayafi rufa, sai ya fito kamar ba shi aka sara ba, shi annabi Muhammadu. Da wancan da wancan ya jo ne sun haɗe, shi kenan ya fito, ga manzon Allah ya fito. To da Allah ga yanda zaka san shi kai tsaye. A ba a sanin sa gaba ɗaya, ba a sanin sa gaba ɗaya. Shi sa wanda zai ce kai tsaye annabi mutum ne, mutum ne, ka gode wa Allah. Amma ka sani an siffata shi da gol. Yanzu ka ɗauki a ce nan do a haɗe mu zama daham irin na ɗan kunnen matan nan gaba ɗaya, nan mu zama daham ne, a dunkule mugu ɗaya tatacce mai kyau, a ɗauko dutse kamar mu goma ajiye, wa ya fi nauyi, wa ya fi tsada? Haka annabi Muhammad yake da mu. Lokacin da ije gun Halimatu Sa'diya kiwo, wannan abun ya faru, Jibrilu da Mika'il suka sauko daga sama suka ɗora shi akan dutse, yaranta suka yi haka, suka.
Ga sun kwantar da annabi akan wata fata ta azurfa, sun ɗauko wuka, Jibril ya wasa ya wasa, yaran suka koma gudu, wallahi yanka mata ɗan Halimatu Sadiya zai yanka. Suna kallo itsar ganan ɗin annabi ya buɗa. A'a, suka ga ya ɗebo kayan cikin gaba ɗaya ajiye, ya ɗauko zuciyar ya yanka. Mika'ili fito da wata gidauniya ta ruwan salsabilu, aka wanke aka share ta zama ba komai a cikinta. Sai aka ɗauko la ilaha illallah aka saka masa, aka ɗinke shi kenan, magana ta ƙare. Ɗin nan muna da tsatsa amma bar da Annabi Muhammadu, zuciyarsa Allah ne kawai, haka yi shi kadai, shi sa duniya take kallonsa kawai, ba wannan igagar kowa a sama da ƙasa sai Annabi Muhammadu. Allah duk inda kai da ilimi ka zo gun annabi sai ka tsaya cak, jahili dama kake zama. To wannan ta sa da suka gama aka ɗinke aka mayar a koma, yaran da suka bazama a guje suna ihu an yanka ɗan gidan Halimatu Sadiya. Sai Jibril ce to Allah ce za mu auna shi mu gaya nauyinsa yake. A auna shi da al'ummarsa mutum 100. Aka ɗauko mutane 100 daga al'umma a nan masu nauyi irin lukuta nan, aka dunkule su gu ɗaya a mizani ɗaya, aka ɗau annaba aka ɗora, sai ya ɗaga su kamar ka ɗauki dala ka ɗora nan, ka ɗauki tsinken kwakwa ka ɗora a nan. Ka san ko ai ba misali ko? A sai Jibril ce kaga irin jayan yayi yawa, a sa mutum 1000. Aka sa mutum 1000, aka ɗora su, aka ɗora annabi. A'a, kamar na farkon haka inuna. Jibril ce a sa 50,000 ma, Mika'il ce 50,000 da yawa, ice sa. Aka sa, sai aka ga inda na farkon yi haka, ce a sa 100,000. Aka sa 100,000. Sai ga mala'ika daga Allah sabo fili ya zo ya ce, Allah ce me kuke auna ne? In za ku auna duniya da abun da ke kanta tsakanin mutane da duwatsu da aljanu da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da iska da ƙwarika da itatuwa da ruwa gaba ɗaya, a dunkule su ɗaya. A ɗauko sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, a haɗa da al'arshi alkursiwa, duk a cure su gaba ɗaya, a dunkule su a mizani ɗaya, ɗauki Annabi Muhammad a ɗora. Allah ya ce a gaya muku ya rantse da zatinsa sai annabi ya rinjaye halitta gaba ɗaya. Magana ta ƙare, sai aka daina awo. Shi sa wa'annan sai suka ga cak. To annabi in kana neman daraja gun Allah, tafi gun manzon Allah. Shikenan magana ta ƙare. To abu na ƙarshe a cikin darajas, ana magana akan wani ce aye annabi ya san gaibu, wani ce annabi bai san gaibu ba, kaza kaza, kowa da irin maganar da yake. To ka san Allah gwani ne mai hikima ne. Da Allah ya tashi nuna manzon Allah gaibu, sai ya nuna masa duk abin da yake da suna gaibu, sai Allah ya nuna annabi shi. Wasu ce tashin alkiyama ce gaibu ko? To sai Allah ya tashi alkiyama ta annabawa, ba ta fararen hula ba, ma ta annabawa a Baitul Maqdisi. Allah ya tashi annabawa ya nuna manzon Allah yadda ake tashin alkiyama, ɗaya kenan. Aka ce ai wuta ita ce gaibu, jahannama. Aka kai annabi aka buɗe ma jahannama, in shiga ya ganta, ya ga abin da yake kai mutum ita da abin da yake nesa tashi ita. Aka ce aljanna ce gaibu, aka kai shi aljannar iganta, ya ga abin da yake sa mutum aljanna da abin da yake nesa tashi gabanin aljanna. A'a, duk wa'annan abubuwan aka lissafo su duka gabaki ɗaya, sai aka ce a to ai duk wa'annan gaibu ba gaibu ba ne. A wuta akwai mala'iku, a tunda da mala'iku a ciki ta zama ba gaibu ba. Aljanna akwai mala'iku, tunda haka ne ba gaibu ba ce. Wacce alkiyama da aka tasa ta annaba ita ce ta yi kama da gaibu. Wanda ike gaibun shine Allah, shi ya ɓuya in rufe kansa, halittar sama da ƙasa bata taɓa ganinsa ba, al'arshi bai taɓa ganin yaya Allahu ike ba. Amma da Allah ya tashi dai nuna gwaninta, sai ce a ɗauko annabi, aka rinka keta hijabai da shi, sai da aka je da hijabin ƙarshe, shi ne hijabin fardaniya. Annabi ice na ji gun ya shiru tsif, fazanantu anna man fis samawati wal ardi qadamatu illa ana. Wallahi ne zaton din halittar sama da duniya gaba ɗaya an mutu sai ni kadai, kowa ya mutu. Gun ya shiru tsif, mala'ikun da suke tafiya da annabi sun tsaya a baya, iska.
Wacce take ɗaukar annabi akan shimfiɗa ta tsaya da baya, shimfiɗan ma ta tsaya. Annabi sai ya je nan, nan wajen ba wani makaluki domin kaliki ne a gun gaba ɗaya. Mala'ika ko annabi ko ta halitta babu a nan wajen, Allah ne da kansa. Kuma ya sa hijabin nan 70,000, can 70,000, nan 70,000, nan 70,000, sama 70,000, ƙasa 70,000, tsakiya 70,000. Yana hijabi a ɓoye. Al'umma ta kasa gano waye Allah. Mala'iku ba su taɓa ganin Allah ba, duk mala'ikan Allah bai taɓa ganin Allah ba. To annabi ije nan ya tsaya, ya ga gun ba irin duniya ba, kuma gun ba sama ba ne. Ka san mu in kai nan sai mu ce sama ko? To shi inda ya je ba sama ba ne ba ƙasa ba ne. Ya tsaya nan sai ya ji kira daga jihar gabansa, an ce hijabi ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Sai wani koren hijabi ya nan, wani farin hijabi ya nan. Annabi an go tsakiya yana hayaki hayaki, yana tiriri tiriri, wani ruwa ya bugun ya dam dam kawai. Allahu shine agun, la ilaha illallah. Annabi ya zo ƙarshe, ya zo ƙurunƙus inda ba a zuwan shi ya zo, Allah ya kashi. Sai zan ce ya Muhammadu ya Ahmadu udun minni ana rabbuka, matsoguna ni ne Ubangijinka wannan na aika aka haka nan. Ka ji wani matsayi na manzan Allah. Ya ɗau ƙafarsa sai ya zira, bai san gun menene a gun ba, kawai sakawa yi. Yana saka sai ya ji yanayin gun ba irin yanayi ne da ya taɓa ji ba a rayuwarsa. Fanada ni rabbi thaniyan, Ubangiji na kira na udini minni, matso dan da matsowa, sai kuma ɗaukar ɗaya kafar ya zira. Ya kiran sa ku matso dai, isa ke matsa, matso ya matso matso ya matso, thumma dana fatat fakana qaba qausaini. Kusanto ya zo, kusanto ya zo, kusanto, sai da ya kai kamar uwa tana bai ɗanta nono. Aka ce a'a, ba haka suka yi da Allahu da Annabi ba. Kamar ruwan zartsi ne da na daɗi ka haɗa shi, ka ce da wani mai gwanin warewa da Allah fito min da ruwan zartsin daga cikin daɗi, yaya zai fitar? Ba zai iya ba. A'a, ya ga yanayin gun wani iri, yana zuwa nan gun yadda ake buƙata yayi. Allah subhanahu wata'ala sai ya zare wa annabi hankali, zare ma zuciya. To ba a nan duniya ba ne, bare ka ce an zare mutum hankali ai sai ya zama wani iri. To can na fada Allahu ne. Me yasa kuma hankalin shi ya cire hankalin nan ya samu maganaɗisun da za su gana da shi? Shi sa aka cire hankalin, aka cire zuciyar. Annabi sai ya ji shi kawai. Me ya dalilin da yasa Allah ya masa wannan? Saboda shi Allah ba shi da hankali, shi Allahu shi kansa. Shi sa in zai gana da kai, zan ɗan yi bayani ina zuwa. Eh, ai tun ce a to ai ana ɗauka na ce Allah bai da hankali, wani na sai ah kun ji shi ko ya ce Allah ma bai da hankali, saboda bai fahimci tauhidin ba. Sai na ɗan wayar da wasu daga cikin mu. Duk abin da Allah ya tunkare shi bai masa wannan ba, narkewa yake. Shi sa duk annabawa da sauran mala'iku ba sa ganin Allah kai tsaye. Allahu ya cire ma hankali da zuciya ne don shi Allah bai da hankali a tsarin tauhidi kenan. A Ƙur'ani Allah ce inna Allah sami'un, Allah mai ji ne, amma mun san Allah ba shi da kunne, bai da ƙofar kunne, ba shi da fata kunne ma, kuma ka yadda amma yana ji. Ya ce basirun, mai gani ne, ba ido, ba ƙwaya ido, ba fata ido, ba gefen idon, ba gurbin idon, amma yana gani fa. Mutakalliman, mai magana ne, amma ba harshe, ba sauti, ba haƙora, ba murya, ba komai, amma fa ina magana. To ya yake maganarsa, ya yake jinsa, ya yake ganinsa? Da aka zo sufa hankali sai ya zare wannan wani abu ne wannan ibe bayinsa. Shi sa Annabi Ibrahim Halilur Rahman ya gangaro na tafiya, wani makocin sai ya ce ya Ibrahim, an ce kai annabi ne. Ce a yanzu kana makoci na baka san ni annabi ne? Ce wallahi an dai faɗa ne kawai, amma kana so in san kai annabi ne? Ice eh. Ice to ka taba min hankali na. Ce au, kai da zaka tambayan abin da zaka ƙari ci a ni kawai in ji ni ban da hankali na da kai annabi ne. Ce shikenan. Ice ce to matso. Sai ya matso. Sai Annabi Ibrahim sun ku ya ɗauki tsinke, sai dan taba wani gashi a nan ɗinsa, ya dan dungure shi kaɗan. Yana dunguran sai ya sakaroro kawai, sai gaba ya zama sungul. Me kwan idan ba ya tambaya na Ibrahim kawai sai gaba.
Yana zuwa gida sai ya cire wando da rigarsa ya tumbur haihuwar uwarsa. Ga jikoki ga ya ga mata sai kuka, baba ya haukace, ana riƙe shi sa yana ku rabu da ni wasa zan yi. To dama Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya zo ƙofar gidan ya tsaya, sai ga ɗansa zindume mai zai zo ya je ya kira wani ɗan ɗibuwar iman magani, baba ya haukace. Sai Annabi Ibrahim ce ya ka me aka yi? Wallahi babana ne ya haukace. Ce to tsaya. Me ya same? Ce wallahi zai fita ya tsirara. Ya ce to kamo shi. Ai ba zai fito ba. Ce ko riko shi da ke ku fito da shi nan. Tsirara da an sa kaya sai ji kamar ka ɗau wuta ka liƙa mutum ne sai iya rufe. Haka aka fito da shi a rirrike a rirrike. Annabi Ibrahim ce to ku tsaya ku jiyo mun da ƙeyasa. Aka jiyo da ƙeyasa. Isinku ya ɗauki tsinke tun kuɗa gashin inda yake a mazauninsa. Ana tun kuɗa sai haka wai ya dawo wai ya rufe. Ai da tsirara yake, ai da tsirara yake ai. To yanzu ya dawo inda yake. To haka tsarin irin wannan shashin yake na tauhidi a gun sanin Allah. Kisan Allah yana so ya magana da kai ka gan shi iganka sai ya sa ma wani sinadari. To ba wannan Allah ya taɓa haka sai idan Annabi Muhammadu. Da ya gama masa sai ya mayar da zuciya, ya mayar da hankalin jikin Annabi. To Annabi ana mayan masa sai haka da kansa i haka, sai Allah ya ɗau hannunsa biyadul qudrati, hannu na iko na mulki na isa, ba irin wannan hannun ba. Sai ya dafa kafaɗan manzon Allah ta dama, sai ya ji sanyi tun daga tsakiyar kansa shi Annabi har zuwa tafin kafarsa. A'a, sai manzon Allah ya ce ya rabbi aina ana, Ubangiji ni nan a ina nake? To Allah sai saka wa manzon Allah linzami. Annabi haka innan da zai juya ganinsa sai ce baya gano ta ina ya shiga, ta ina kuma zai fita, a ina za su gane. Da ikalli ƙasa sai gaba ƙasa, ba sama ba gabas ba yamma ba kudu ba, ikalli Annabi Muhammadu ba Annabi Muhammadu. Ashe Allah lokacin da ya saki Annabi ya saka mallin zami ya kyala Annabi sai ya shiga jikin Annabi, Annabi shiga jikin Allah, suka haɗe, shine fana'i. Da ya rinka tafiya yana ƙarar da kowa, Annabi sai da ya je ƙare kan Allah, Allah ya ƙare a kansa. Shi sa wancan malami ya ce yanda suke da manzan Allah da Allahu kamar ruwan zartsi ne da na daɗi, a haɗa su a cakuɗe a ce waro mun ɗaya daga cikinsu. Har yanzu haka ike, ba a raba Allah da manzan Allah, ko ana yi? Ba a yi. Ba a raba Allah da Annabi, kullum biyun nan ne haka suke kud da kud, ba a raba shi da ubangijinsa. Duk abin kuma da za ka yi Allah sai da Annabi, duk abin da za ka yi Annabi sai da Allah a ciki. Magana ba ta ƙare ba? To ka ga yadda za a gano Annabi, ba za a gane shi ba. Ya je fadar da wani makaluki bai taɓa zuwa ba, kuma ije gun sarki Allahu da Allah subhanahu wataala. Ai za a taba ga malam na yazo, ai tunda malam yazo Shehu Ibrahim yazo, shi zai bayanin sa. An gane ko? Saboda haka wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam ba a gama gane kadarinsa. To Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Zan faɗi mu'ujizar Annabi ɗaya. Dama na ce taɓawa ne, tabarrukan ne. Duk wanda izo nan ina neman albarkan manzon Allah ne. Allah kuma ka ba mu albarka Annabi. Allah ka bar mu da manzon Allah. Mu'jizar manzon Allah alaihi salatu wassalam girgije ce, yawa ne da ita, amma ba mu faɗi ƙwaya ɗaya tak. Allah ya ba mu albarka Annabi. Yana daga cikin mu'ujiza, abin da yadda ake kira da mu'ujiza, kowa nan malami ne, dan Kano ba jahili, gefanta da cikinta kowa ka gani da irin ilimin da Allah ya bashi. Yaro ƙarami za ka gani kana sallah kana jan aya sai nemi gyara maka, to dan Kano ne in ka bibiya shi. Haka Kano take, Allah ya mata albarka, gabar da yamma, kudu da arewa, duk inda ta yi iyaka in dai Kano ne, to wallahi yan Kano malamai ne. Sai dai kawai Allah ya ce fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Ya Annabi Muhammadu, sabon naka sun sani, ƙara tunatar da su, dan tunatarwa sai ta ƙara amfanar da mumini, ƙara aiki. To yasa mun santa amma ƙara zami. Abin da ake kira da mu'jiza shine abin da in Annabi yayi, kowane annabi ma duk duniya ba mai yi sai Annabi irin sa, wato ya gaji da kowa a duniya, shi kuma annabin ya gaji da wannan abu. Shi sa sai aka kiran abin da annaba suke mu'ujiza. Allah ya halitta sai dan annaba. Duk annabin da aka tambaye mu'ujiza ya kasa ba annabi bane, dan su Allah ya halicci mu'ujizas. To a ƙwaryar Maka Annabi ya mu'ujiza ɗai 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 guda 73 a ƙwaryar Maka kawai, badda wajen Maka. Saboda me? Saboda shi annabi Allah ya ba shi mu'ujiza, ya cika shi da mu'ujiza saboda abu guda biyu. Na farko, akwai annabawan Allah. Wani annabin ya shekara 50,000 yana wa'azi, da ƙyar tsira da mutum 83 aka ce da biyu. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya shekara 950, da ƙyar isa mutum 83 suka da kaso 40 suna sumar da shi. Ka ɗauki ƙisasul anbiya a ra'isul majalis, so 42 aka ce da ɗaya suna sumar da annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Ƙarshe sai da ya addu'a da baya so da ya sai da ya ce Allah kar ka bar gida ɗaya a duniya na kafiri, in ka bar shi sauran ƴan masu imani ma su bata masu. Allah ko ya ce to ga fushi na nan Nuhu, duk ka tattara ina jirgi ma. Haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya sa mutanen farko mutum 500 ya guje wa Fir'auna, amma a ƙarshe da suka haye ruwan su ma suka zo suka zalunci Annabi Musa. Ya ce ga inda za a je kai waye, suka ƙi zuwa, shi ma magana ce doguwa. Ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. To Annabi Musa an ce wannan mutum 500 da isamu, bayan wannan sun zo sun yi ridda, ya sake sababbin wasu al'ummas. Da ƙyar da ƙyar ya tsirar da mutum 1,011, aka ce 1,111. Haka Annabi Ibrahim Khalilur Rahman da ƙyar da haka ya tsira da mutum 3,500. A taƙaice annabawan Allah nan ga su nan, wani ya shekara 600, wani 700, wani 500, wani ɗari kaza da sauransu. Amma shi annabi Muhammadu shekara 23 kacal Allah ya bashi ya musuluntar da duniya gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, aka karɓi la ilaha illallah. Magana ta ƙare. Shekara 23 kawai, 13 a Makka, 10 a Madina, magana ta ƙare. Ya yaƙi 73 a wa'annan shekarun. Sannan aka fa wannan addinin. Duk malamin da yake takama da abin da annabi ya zo da shi, da shi aka gutsuran ma yake wannan takamas. Ka san ko yaya? To wannan ta sa annabi alaihi salatu wassalam yake buƙatuwa zuwa mai zuwa mu'jiza fiye da kowane annabin Allah. Kowane annabi mai girma ne fa, mai daraja ne, mai matsayi ne a gun Allah. Amma annabi da ya zo shi shafe su gaba ɗaya. Sai aka ce kai imani da su farilla ne, wajibi ne. Waye shugabansu? Amma annabi Muhammadu. Al'umma waye ka? Al'umman manzan Allah ne kai. Shikenan, magana ta ƙare. Kuma wallahi na sha faɗa, darajar annabi da Allah ya bawa muke cinta. Da za a fito a gaya ma sai ka daina komai kawai ka tare gun annabi. Wallahi sai ka ga duk komai ma ashe ka rabu da shi. Annabi shine muradi a gun Allah, shi ake buƙata ka nema. Shi yasa waɗannan shehunan nan su Sheikh Ahmad Tijani Abul Abbas, su Sheikh Ibrahim Inyas, su Sidi Abdul Qadir da makamantansu, wallahi da suka gano annabi sai suka riƙe shi. Da suka riƙe shi, ga malam nan zai mana bayani kaɗan daga ciki. Shi yasa duniya sai take yi da su gaba ɗaya, duniya sai take son su. Ai ba komai ne yasa ake son waɗannan shehunan ba, saboda manzan Allah ne. Ko ba saboda shi ba ne? Saboda shi ne, saboda manzan Allah ne. Sun yi tafiya a kansa fiye da kai, ba za ma ka iya kamo su ba. Ko dutsen duniya aka haɗe ma kawo can sama, nisan da suka yi ba a tadda su ko a kamo su. Shi sa sai dai ka riƙe suka samu daraja, shi kenan. To na yadda da wannan. To wannan ta sa Allah ya bai annabi mu'ujizozi. Na ce abu guda biyu. Na biyun shine ƙwaryar Maka, gefenta da tsawonta da faɗinta, ba a taɓa haihuwar wani annabi a cikin Maka ba, duk annabawan Allah gaba ɗaya. Mursali ne ko annabi ne, a ce annabi wani ga gidansa a Maka, ba taɓa yi ba, babu, ba taɓa haifo wannan annabin ba. Shi kaɗai ne gol, shi kaɗai aka haifa a Maka. Shi sa Allah sai ya rantse da Maka, ya rantse da annabin, ya rantse da Maka, ya rantse da manzan Allah ɗin. An gane ai. Shi sa Allah ya cika mu da mu'ujiza don mu rinka samun farin ciki, muna samun haske, muna samun jin daɗi idan ana gaya mana waye annabi alaihi salatu wasalam. To ina daga cikin mu'jizar manzan Allah, kamar inda nace zan faɗi guda ɗaya kuma gajeriya mai faranta rai.
Lokacin da Allah ya aiko annabi a cikin ƙwaryar Makka, annabi ya aika da wasiƙu kala-kala. Ina ya aika da su? Wajen kafiran zamanin. Ya turawa da sarki Muƙauƙisu wasiƙa, yana kiransa izuwa la ilaha illallah. A kai wasiƙa ya karɓe ta, ya ce to kai waye ka wasiƙa? Ya ce ni ne. Ya sunanka? Ya ce Jafar. Jafaru wa? Ya ce Jafaru ibn Abu Talib. Ya ce haka ne. Ka san wannan annabin? Ya ce na san shi mana. Ya ce to matso. Ya matso. Ku nawa ne? Ya ce mu uku ne. Wannan takardar ba ka? Ya ce eh. Me a ciki? Ce a duba mana, dama malami ne. I karɓa, i buɗe takarda, sai ce ahli kitabu ku zo. Duk suka marmatso. Sai ce to wannan wasiƙa ce daga annabin nan da izo balaraban nan. Suka ce to ai ya sarki ka karanta mana ma. Sai ce ai kun ji abin take cewa, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin allati sawa'an bainana wa bainakum bila ilaha illa Allah Muhammadu rasulullahi. Idan kun yadda ku to, in kun ba da baya kuma to kai sarki mu su kana da zunufi guda biyu, da zunufin kanka da zunufin mutanenka. In ka to za su to, in ka ki za su ki. Sai ce Jafar, ice na ga takarda. Ice wannan annabin naku me abincinsa ne? Ce yana cin huza, yana cin kafaɗa akuya cinyar gaba, yana shan kankana da dai abubuwa haka dai marasa nauyi irin su dabino, irin su cikui da makamantansu. Yana shan kunu? Ce a baya sha, sai dai yana shan tsimi haka, a neman tsimi yana sha na alkama. Sai ce haka ne. To na irin kaya yake sawa? Yace ai shi kayansa ma uku ne gaba ɗaya a rayuwarsa, ya ba da ɗaya saura biyu, yanzu duk duniya kayansa guda biyu ne. Yace haka ne. Sai ce to ɗan dangi ne? Ce ai duk duniya ba mai asalinsa, ba mai danginsa. Duk gidan da ake Maka da Madina akwai dangin manzan Allah a ciki. Sai ce haka ne. Yace to ya ahli kitabi, ga wani annabi ya zo a bishi. Sai wani zai ce to ai mu muna da labarinsa, wace ce mahaifiyarsa? Yace ana ce mata sai da Amina. Sai da Amina, eh. Wace ce ita mahaifiyar Amina? Yace Barratu. Wane ne mahaifinsa? Yace ana ce mar Sayyidi Abdullahi. Waye mahaifinsa? Yace Wahabi. Mahaifiyarsa ba? Yace Binta. Suna nan da rai? Ai sun wafati. Yace to ya sarki, wannan fa shine an ce mana maraya dama za a aiko shi, ba uwa ba uba ba kaka ba kaka, Allah ne zai riƙe shi kawai, kuma ya fi mai uwa da uba mai kaka da kaka, domin Allah ne shi gatansa. Sauran jama'a suka ce kai a gaskiya in muka bi shi fa ya shafe littafin, kuma kai sarki sai ka sauka, kuma ka zama jahili, wannan karatun naka sai ya baka sabo irin wannan izo da shi. Yace duk da haka a duba a bi shi. Suka ce kaga ajiye mana mulki kawai tafi ka bi. Sai ce a ku tsaya da wasa nake. Shi saboda mulki yake bin manzon Allah. Sai ce a ɗauko masiri na aka ɗauko, a ɗauko mariya turki huɗu ya aka ɗauko, a ɗauko mata takalmi hufi aka ɗauko, a ɗauko ma alfadarar nan duldula aka ɗauko. Ice a kai wa annabi Muhammadu hadiyya ce daga gunsa, amma ba zai karɓi la ilaha illallah. To kai dai in datse sarakunan nan duk ya kai musu, na ƙarshe Abdullahi bin Salam. Duk duniya a wannan zamanin ba mai ilimin attaura kamar sa. Ko yanzu in kana karanta littattafai haka ko tafsiri ma ka ɗauka, in aka ce ya ahalil kitabi, ya ku masu attaura da injila da zabura da sauransu, duba sharha, in masu imani ake kira za ga an sa Abdullahi bin Salam wa ashabu. Duk tafsirin da ka ɗauka haka za gani. Sai dai idan wasu mutane da Allah yake zargin su zai magana a kansu, to sai a lissafa ma sunansu, ai da wane da wane da wane da wane. Shine amfanin tafsiri dama. Aka kai ma wasiƙa iduba ikanta kamar da aka yi wannan, duk suke maganganu da mutanensa. A ƙarshe me ya ce? Sai ce a gaskiyar magana wannan annabin nan fa shi ake jiran zuwansa. Mutane suka ce a ba za mu yi ce a ku tsaya, akwai duniya, akwai lahira, akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi, akwai siradi. Me muke nema? Mu tambaye shi, in annabi ne zai amsa, in ba annabi ba ne ba zai amsa ba. Ƙwaya ɗaya ya rage a tambayar, mun san ba annabi ba ne. Ku ka tambayar ku. Suka kulla tambaya 1444, ya haddato ta a kansa shi Abdullahi bin Salam. Bayan ya sallama wancan ma'aiki na annabi, ya ɗauko dawakai Da mutane da yawa aka tunkaro rauda masallacin manzon Allah. Suna zuwa za a shiga, annabi yana ciki ya baki. Su Ukasha ibn Muhsin suka tsaye da shi, kai waye kai? Sai ce ni bako ne, annabin ku ya kai mun wasiƙa, shi ne zo muƙabala da shi. Sai ce kai ka san shi ko? Yace na san shi mana, zuwa ne gunsa in tambaye shi waye ya sunanka? Sai ce ne Abdullahi bin Salam. To dama sun san sunan amma ba a san shi a ida ba. Sai koma ba suka ce to wannan mutumin duk duniya ba mai iliminsa, ya za a yi? Shi kuma annabi Allahu ya sanar da shi ilmul awwalina wal akhirina, ilimin farkon duniya da ƙarshen duniya da wannan ma ba a sani ba yana ƙirjin manzon Allah. Annabi sai ya ji kamar ana abu a waje, sai ce kai su waye nan? Ya Rasulullah mu ne. Waye? Aka ce Abdullahi bin Salam ne. Ce na san da zuwansa, a ce ya shigo mana. A shigo, ai malami nake so izo, dama ba jahili ba. Ya shigo ita ko izo, ga annabi a zaune ga sabai. Sai ce assalamu alayka ya Muhammad wa ala ashabukal kiram. Aka shiru. Annabi ce amin ala man ittaba al huda ta'al. Matsonan gaba. Ya zo ya tsaya gaban annabi. Sai ce da manzan Allah kai annabi ne ko mursali? Ya ce ni annabi ne kuma na zama mursali. Sai ce annaban Allah nawa ne? Sai ce 120,000 ice sadakat. Haka ike a taura, baka daɗa ba baka rage ba. Dama a taura ike, kuma annabi zo da shi a hadisi. Manzanni ba ya ce 313, ce haka ike a cikin injila, ba daɗi ba rage. Sai ya ce to littafin ka furqani, haka suke ce ma furqani a cikin attaura, wato alqur'ani kenan, qur'anin ma zo da shi. Sai yake ce masa a littafin nan naka furqani akwai annabawa? Yace akwai. Mutum nawa ne? Yace 25 ne. Yace haka ne. To 25 ɗin nan kuna da Laraba ko annabawa larabawa duk ba Yahuda ba ne? Manzo Allah ce eh akwai. Yace ƙwaya nawa ne larabawan? Annabi ce bakwai ne. Duk annabin da ka taba ji a duniya ba Yahudi ne ko ba nasare, bar da ƙwaya bakwai nan kawai. Kwaya bakwai nan su kaɗai ne Laraba tsantsa, su ma ba 'yan maka ba ne. Sai ce to ya ma'aikin Allah sadaka ta kai gaskiya, shin zaka iya gayan ka ce da wane da wane da wane da wane? Yace dan salamu zan gaya ma. Yace to ina jin ka. Yace ku buɗa man matso. Ya matso. Sai ce annabawa larabawa ƙwaya bakwai ne, ba ni kunnen ka. Ice na baka. Yace akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Ludu wa Salih wa Sha'ib wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Yace mu kenan mu bakwai. To duk cikin wa'annan babu annabi dan maka sai manzan Allah. Annabi Ibrahim a Damashq aka haife shi, tarihi ya nuna mana. Ɗansa annabi Isma'ila a Wadu Saba'u kusa da gidan Bilkis mai gadon dinariya, a nan aka haife shi. A taƙaice dai duk wa'annan kowanne da ka ɗau kisasul anbiya'i zaka ga annabuwa ne, gidansu kaza, babansa kaza, mahaifinsa kaza, ko shigo al'umma kaza, ya samu jama'a kaza, ya rasu ya bar jama'a kaza, an binne shi a waje kaza. Da annabawan nan na Allah, annabi ɗaya ne aka yi saɓanin inda aka binne shi, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To wannan tasa Allah ya cika manzon Allah da mu'jiza. Na ce zan yi ƙwaya ɗaya tak, shine a Maka ne aka yi kiran wata ya zo, suka ce sihiri ne. A Maka ne aka yi ruwan sama, sa Abaja suka fito suka ce ana ruwa, an ce dan kai, ice ba dan ni ba, Allah ya shayar da ku dan ni. Suka ce haka ne, to in dai dan kai ake wannan ruwan, ka jefa mayafinka ya tsaya kan iska, in ya tsaya ka ce da Allah duk ruwan da yake dira maka kai idara sai akan mayafin nan naka, in baka yaka ba dama kai ba annabi ba ne. Annabi cire mayafi ijefa haka, mala'iku ne suka riƙe mayafin suka tala shi, suka tala shi, irfe sararin Maka. Annabi ce Allahu in kai ka aiko ni, duk wanda yake maka idira kan mayafi sai ruwan zu iko ma kan mayafin annabi Muhammadu, baya zuba ko ina sai kan wannan mayafin. Ruwan ya cika ya cika ya tsiri ya zama. Annabi sun kuyi da kansa ƙasa, ga sama tana ruwa amma ba dirafa a Maka, yana kan mayafin annabi. Sannan sahabbai suka zo, wayannan kafirai suka ce a to wannan sihiri ne ko tsafi ne ko gwaninta ce? Ka san yan iska ne fa, ai shegun kansu ne. Allah ai duk wanda aka ce ma kafiri ka cuce shi, ai aya ba ta masa abin da yake isan ma wuta shikenan. Wannan iga wannan me ya kamata sai ya sallama ya miƙa wuya ga manzo Allah. To wallahi ba su yi wannan ba, duk a Maka aka yi wannan.
A Maka ya kira bishiya, a Maka ya kira dutse, a Maka ya kira kaza, a Maka ga su nan da yawa. To wanda zan ɗauka guda ɗaya shine duk suka raka ɗaya Maka kaf, suna buƙatar yaya za a ƙure annabi aka rasa. Haran nan sai aka haɗu da Sa'ad ibn Abi Waqas da shi da Abajal, sai ce kai wallahi annabinmu ya fi ƙarfinku, shi fa yana gani ta baya ma kamar yadda yake gani ta gaba. Sai ce au, annabin naku ido ne a bayansa? Ice ai ganinsa ma ya fi idonka. Sai ce shikenan kuna ziga shi, zan haɗu da shi ne, zan haɗu da shi. Ana nan ana nan ran nan annabi ya je Maka ya zauna a wani kwari yana kallon kudu, ƙafarsa ya zira ta ƙarƙashin dutsen. Sai ga Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Alfi da Asi ɗan Wa'il, su huɗu sun taho. Aba Jahal ce yawwa, yau ne za mu ƙure Sa'adu ibn Abi Waqas. Ya ce wannan annabin yana gani ta baya, kun san ziga shi suke, wai ma ta baya shi gani ike kamar ta gaba. Ku kwanta ƙarƙashin dutsen nan. I kwantar da mutane guda uku, suka kwanta suke ɗaiɗai. Sai gangaro i gangaro, annabi ya ji tafiya, sai ce kakka waiwayo, kakka waiwayo. Annabi ce wane ne wannan? Sai kewayo gaban, sai ga Abajal, sai ce sahabinka Sa'adu ibn Abi Waqas ya ce kana gani ta baya kamar ta gaba, haka ne? Annabi sai ce yana ƙarya ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai ce to in dai gaskiya ya faɗa, me a bayanka? Ka san annabi fasihul lisani ne, ya gyara masa mantikinsa. Sai ce karkace me a bayana, ga mala'iku nan ina kallo, ga aljanu nan, ga tsuntsaye nan, ga ƙwaruka nan a cikin rami, ga dabbobi nan kala-kala. Sai ce au, ha aljanu ka gani? Ce in kira ma ɗaya. Ce a'a, kan ma ka kira shi ba sai ka kira shi. Eh, ƙaramin mara kunya kenan. Ai da sai ya bari a kira shi ya ga yadda karatun yake. Allah to da annabi ya ce ifritu zo, anan zai dira, anan zai tsalle idira gaban manzon Allah. Sai ce a ba sai ma ka kira shi ba, dai tambaye ka ne. Ce to ina gani. Sai annabi ya gyara mai, ce abin da zaka ce ku nawa kuka tawo, shikenan ka huta. Amma ka ce mai a bana akwai yawa ai. Sai ce to haka ne, ku nawa, mu nawa ne? Ce ku huɗu ne. Za ka ga sunan su? Ice ga sunan, akwai Utubatu ɗan Rabi'a, akwai Umayyatu ɗan Harfin, akwai Asi wa ila, akwai kai. Suna ina? Ce suna bayan dutsen nan. Suna zaune ko suna tsaye? Annabi ce ka bar su a zaune, amma duk sun kwanta yanzu, sun kwanta. Eh, ka yadda in gano? Ce leƙa ka gano mana. Yana tafiya na ileka digansa a kwance. Sai ce ku tashi zaune. Suka tayi zaune. Sai zo gaban annabi, suna mai kace? Ce da ka je ka tada su a kwance, amma yanzu suna zaune, ɗaya ma ya miƙe tsaye gashi nan a bayan dutsen. To sai ji sabon karatu a kansa, ya ji ya ga wancan da mai imani ne sai ya sallama ma Allah ya kaddara yana daga cikin ginshikin wuta. Sai ce to shikenan, a tare da su akwai wani abu. Sai annabi ce eh haka ne, a hannun Asi dan wa irga kaji nan na gani. Sai ce guda biyar ne ko bakwai ne? Annabi ce a'a, guda uku ne ga su nan a hannunsa. Wai batar da annabi zai hanyar. Ice guda uku ne? Ce eh. To farare ne ko jajaye ne ko baƙaƙe ne? Ce a'a, guda biyu kalarsu daban, guda ɗaya kalarsu daban. Sai ce to sai ka ce da ni da kala kaza da kala kaza ne. Sai annabi ce to kaga dai zakaran gashi nan fari ne, a wata ruwa aka ce ja ne, matan biyu ko baƙaƙe ne. Sai ce to duka mata ne ko mazaje? Annabi ce a'a, namiji ɗaya ne mata biyu. Sai ce to namijin ya shekara ko bai shekara ba? Sai annabi ce ya shekara, saura wata ɗaya tak i cika shekara. Sai ce Asi, Utubatu, Umayyatu ku fito. Suka fito, suka zo, suka to suna zuwa gaban annabi. Sai ce haka ne. Sai ce to kai Aba Jahal, wannan kazan ma kwai take so ta ku riƙe ta, gashi nan kwanya ta i koma i karɓa i duba zumbutun ta iga babu. Ice kai ka gano kwan? Ice gashi nan na gano. Yanzu an sake ta za ta kwan? Ice in dai ba ta yi kwan ba ka ce ni ba annabin Allah ba ne. Sai Aba Jahal i karɓi kajin guda biyu ya juya baya, sai ya kallo annabi, wacce sai ya ta yi kwan anan? Annabi ce wannan ce za ta. Annabi na sakin ta subul sai ga kwan. Sai ce Aba Jahal, ni ne rabon ku cikin annaba, ku ne rabona cikin al'umma. Duk wanda ya banda a cikin ku ya bata. Wallahi da ku imani da Allah da na kyankyashe muku wannan kwan. Kwan ma zakara ne, namiji ne.
Abu Jahal ce ai kwai yanzu a kyankyashe, ce ai zai wa Annabi Muhammadu in nasa shi. Sai ce to in haka ne ko in dai an kyankyashe wannan kwan yanzu kawai ma za mu yadda kai annabi ne. Sai annabi ce a bashi kwan, aka bashi. Sai ya tara shi ɗora kwan a kai. Abu Jahal ce na'am, kazar da ta kwan kake so ta kyankyashe ko kawar kazar ko zakaran? Sai ce yawwa, ai zakara ba kyankyasa. Ya ce zai wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sai ya ce to zakaran yayi. Sai annabi ce a bashi zakaran, aka bashi. Ya riƙe leɓen zakaran ya ɗora shi akan kwan, yana ɗora shi a kai sai kama wannan zaren nasa ɗan gemun nan nasa nan guda biyu. Wane ne? Ya ce anta rasulullahi. Ya ce in ka yarda ko haka ne to ka kyankyashe min wannan kwan. Sai ya sake shi ya bashi aiki, ya gyara fuka-fukansa zakaran, ya goga ƙirjin ɗaya biyu uku, sai tsaya cak. Yana ɗauke ƙafarsa sai kwansan kwan ya faɗo. Zakaran da ya ɗauke ɗaya ƙafar sai ga ɓulelen ɗan tsako yana ya rasulullah, ya rasulullah. Hawa nan fur sai da kan hannun annabi. Ina abaja ya ce ga ni, ce ga ɗan tsakonka, ya ce ga tsafinka dai ko sihirinka. To shi sa ala ayyi halin ba a rasa bara gurbi kullum. Wa'annan fa sun ga gasu ga manzon Allah din. Me yasa annabi ya ba mu shaida? Yace al'umma ƙarshe za ta zo, wallahi ba su ganni ba amma sun yi imani da ni fiye da inda za ku imani da ike gaya sabbai. Ya rasulullahi haka ne? Ice ƙwarai, ɗaya daga cikinsu zai ba da uwarsa da ubansa da ɗansa da matarsa da jikokinsa da duk abin da ya mallaka, shi ya ganni ma kawai ike so, in ya ganni ya biya bukatarsa. Da Allah a nan waye ba zai ba da komai ga annabi ba? Ko akwai ne? To annabi ya ba mu shaida. Shi yasa kullum a ƙarshe nake cewa a gode wa Allah. Allah mana kyautar da sai dai mai ta hamdala kawai. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ba ƙaramin arziki ne a gare mu ba. Komai namu yanzu ba a lalace yake, kawai darajar manzon Allah muke ci, ya take ta riƙe mu har yanzu. Har yanzu wallahi darajar annabi ce take riƙe da mu. In ba dai ita ba ai da tun mun lalace, mun yi asara. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam sallah izo'i a gaban Allahu, mir'a ya kalla mudubi haka ya gan shi ɗawusul mala'ika, kyakkyawan mala'ika ne, ɗawusu ne a cikinsu. Allah ya zuba ma gwalagwale shi Jibril da shi Allah ya shi. Ya ji daɗin wannan ifaɗi ya sujada raka'a huɗu yayi. Kowace raka'a sujada ɗaya shekara 800 goshin sai a gaban Allah ina tasbihi. Sai da ya idar ya ɗago ya ce Ubangiji na gode ma dan ka tsara halittata. Allah ya ce gaskiya ne Jibrilu. Isha to ya Ubangiji, a cikin mala'iku ko mutane da annabawa akwai wanda zai ma sallah mai wannan tsawon sujada? Sai ce Jibrilu babu. To ya Ubangiji, akwai wanda ya samu lada iri na? Sai ce akwai. Sai ce wani annabi ne? Sai ce ya Jibrilu, akwai al'umma Annabi Muhammadu. Ɗaya daga cikin zai mun sallah raka'a biyu. A sallah akwai tunani, akwai ɗan waiwaye, har da 'yan soshe-soshe ma haka wani yana yi a sallah. Ka ji da aka Allah ne yake gaya mana wannan. Ba ma yi a sallah, ka ji susa kawai kai haka haka kawai, ka yi waiwayen kuma ka yi tunanin a cikin sallah wanda ba a san sa. Ice Jibril, duk da wannan a cikin raka'a biyu za a yi mun, zan karɓi wannan sallar fiye da wannan sallar da kai mun. Ice tsarki ya tabbata ga Allah. Saboda me? Ice saboda kadarin Annabi Muhammad a gona, su kuma al'ummarsa ne, ina jingina musu darajarsa a gunsu. Ba mu gode wa Allah. In baka gode wa Allah ba, me za ka gode wa? In bar da irin wannan taron ana faɗar irin waɗannan abubuwan ci barkata, yara ƙanana su rinka tsinta. Babu yara irin waɗannan ƙanana da kuke ganin su, su na fi so wallahi ana bayani irin wannan an gansa tsaye a wajen. In suka taso suka zuki annaba haka har girman shi kenan, magana ta kare. Ai haka ne ko? Allah ƙara mana ƙaunar manzon Allah. A ƙarshe akwai Shek Malam Hafizu da Wanau, Allah ƙara man lafiya. Akwai Dr. Ahmad Faki, sun zo kuma za su albarkaci wannan gu da mu da su. Allah ya ba mu albarkan manzan Allah. Mutane da za a yi magana kan shi Ibrahim da Shek Ahmad Tijjani, mu wallahi abin da isa muka riƙe wa'annan manyan bayin Allah, waliyan Allah, masoya Allah, makusanta da Allah, wallahi sun riƙe Annabi Muhammadu, Rike shi, sun yi kusanci, duk abunsu in ba annabi ba sa son sa. Wasu mutane daƙiƙai, jahilai, zindiƙai, fasikai sun ɗauko magana kawai sun raba ta da Shehu Ibrahim. Mutane ko ba su fahimci abin ba, sa ake cewa ai Shehu Ibrahim ya ce kaza. Ba haka bane. Duk wanda ya gaya ma ƙarya yake maka. Wancan mutane 'yan iska ne. Ai ba mu so Shehu Ibrahim da Shehu Ahmad Tijjani mu sai dan sun riƙe Annabi Muhammadu. Idan ba su riƙe ba, me za mu da su? Babu, wallahi babu. Amma Shehu Ibrahim in ka ji tafiyar da ya akan Annabi Muhammadu, wallahi kanka ma ba zai ɗauke ba. Shi sa kaga ya tafi da rijalai gaba ɗaya, ya zuke su, sun zuke shi, an rasa yadda za a yi da shi, sai fa da igagaru duniya akan ƙaunar manzon Allah. Ita yasa a gaba. Ai me yasa na ce da Allah ya taimaki wa'annan waliyan suka zuki annabi, sai yake baza su a ko'ina. Shehu Ibrahim ɗan Najeriya ne? Ka ga yan ɗan Najeriya ne fi shi mutane ko akwai? Da Allah laliba mu. Ango ku ba, a jihar ku ba, a ƙasar ta ku ba, magana ta ƙare. To ai ban da shi ba, ko shugaban ƙasar ku baka isa waccan mota a sa shi, wancan mashin a sa shi, tukuban tsire mai magani i tallafo cikin gida a sa shi, ina ne? A in bar da ya riki manzan Allah za a yi ma wannan dan Allah. To kawai wasu mutane iska wai sun zo sun yi magana, ana ta cewa ai yan Tijjaniya ne, yan faira ne, haka kawai dan fitina. Mu in mun san haka ne za mu bi? Ba za mu bi ba. Ba wanda zai kai mu ga manzan Allah sai su. Shi sa muna tare da su, suna tare da mu, ko muna son su mu so na hakika wanda babu gefe a cikinsa ba. Amma ba mu yarda da wani mutum izo igaya annabi magana a kansu ba. Kowa ya shi ƙarya yake, dan ba ita ma magana gabaki ɗaya ba ita, mu ba mu santa ba wallahi. Kawai wasu mutane ne zindiƙai, zindiki shi ke wannan magana. Ai haddara ta kowa ka taka badda ta annabi Muhammadu, shi ba a taɓa ta, santsi ne da ita, ba a taɓa ta a zauna lafiya. Shi sa akwai kowa nan ina da Buhari, kai mu zo ƙasa ma Bulugul Maramu, kowa nan ina da ita. Makaho ne yake da ya jagorarsa a cikin Bulugul Maram, shi ma sun kawo shi, ₦300 ne littafin, kowa nan yana da shi. Ice ke ina ta bugun manzo Allah, sai ta ce wai kai ba ka da wani aiki? Sai ce ke annabi, to in ban je gunsa ba ga yan wanda za shi ga yan gun waza ne, ga ya mun wani mutum da zan je yan ƙarin in ba annabi babu shi. Ran nan sai ta faɗi wata magana akan annabi, tana faɗa abun ya ciwo. Makaho ne bayi da jagora, kuma matarsa ce, ita ce mai abinci ya ci, ta ba shi abin sha, ta wanke makaya, amma da ya rasa annabi ƙwara ya rasa komai. Wallahi tana bacci daidaici setin tumbinta nan, ya sa tsinin mashinsa ibirma mata burin shiga, ya mutsuka shi izare. Sai kuka jama'a, ya kashe musulma, za a ga yadda za a fada annabi. Kan ya je Jibril tun ya je labarin tun an je an gaya manzo Allah, an ce jinin wannan fa muhadirun ya zama banza kawai, duk wanda ya taba annabi a kashe shi, ba da wata magana kawai. To dan me ko wani mutum zai zo ya ce wai Shehu Ibrahim kaza kaza, ya ɗauko magana kawai ilika ta haka kawai ɗan iska? Ba haka ai. Wannan magana babu ita wallahi. Duk batijja ne na hakika, wallahi ba wannan agunsa, ba a taɓa manzan Allah. Wa'annan shugabannin su suka riƙe annabi, suka san shi, suka yi kusanci da annabi. Dan Shehu Ibrahim duk maulidin da aka je wallahi sai ya ba da gudunmawa a gun. Har yanzu ɗin nan fa, yanzu kan azo ba a yi diwani a nan ba, ko ba a yi ba? Wa iya ba? To ga wanda ya kamar diwani yanzu ba akwai? Babu. Ya faɗi annabi, ya faɗi annabi, ya faɗi annabi a ciki. Yanzu idan aka zo maulidi, makarantun islamiyya jihar Kano ba sa karanta sallallahu alaika wa ala alika wa sallam? Ba yi. Shi yayi, shi ya fitar da ita, bai ba da gudunmawa ba. Me ka ba ungo ku kai? To ai haka ne, haka ne ai, ko ba haka bane? Shehi shi duniya ibewa kai kuwa ungo kuma baka ba da irin wannan gudunmawa ba. Shi sa a kullum ake cewa in baka san shehu ba to ka ƙyale wannan suka san shi da shi.
In mutum izo ya gaya ma maganar da ba ita ba, je ka samu ahalin shehun ka tambaye shi, za ka ji bambanci, ya gaya ma gaskiyar magana. Shi sa in ka so Shehu Ibrahim dan ƙaunar Annabi Muhammadu ka so shi, in ka ƙi shi dan kana ƙin Annabi ne kawai ka ƙi shi, shikenan magana iyakacin ta kenan. Kuma duk wannan in kuma fitowa daga yanzu a gun maulidi ko a wani taro aka ji ya ce kaza akan Annabi, Shehu ya ce kaza, yi masa ƙarya, ni mamaki ma aka ban, ai rajama ake yi, wallahi haka ake, kan ya shiga wata kwana a samu wani tuni buge shi, tunda an san to ai an san ƙasar ba shari'a za a yi masa ba. Ya zo kuma ya ci fuska, kuma ƙarshe wanda ba su da fahimta kan shehune suna liƙa shehunan, ana cewa Shehu Ibrahim Allah ne, ana cewa an gan shi a kaza, ana to tsayan gaya ma wani abu. Dan faida dan Tijjaniya na hakika baya cewa Shehu Ibrahim Allah ne. Dan me zai ce ma Allah ne? Dan me zai gaya mar wannan maganar? Dan ya riƙe Allah, ya riƙe manzon Allah, kai kana jin haushi ka kasa rikewa, sai ka ɗauko magana ka liƙa ma. Kai ka taɓa ji ya faɗa ma wannan da bakinsa? A littafinsa ka taɓa gani? Wani aya ya ja mu a diwani ya ɗauko ainan kaza ya ce kaza, ya ce wa mai hubbuni wa mai kaza kaza, ce tsaya da Allah malam. Ya ce kuma shi Allah ne dan ya faɗi wannan kalmar. Akwai babi guda su kutum, babu tahabbi na fiya, babu wannan ka so shi a nan duniya, makocinka ma ka so shi dan Allah, iso ka dan Allah, ku rabu dan Allah. Ran alkiyama Allah ya ce ina mala'iku ga mu, ku kira mun mutum biyu wanda suke soyayya dan Allah, suka haɗu dan ni, suka rabu dan ni. Wannan ino ta al'arshi suna daga cikin ma zama cikin ta, a kamun sunan. Kai fa kenan, kai da wani can, yaya kuma ka so Annabi Muhammadu? Ya kake jin Allahu zai maka? To saboda haka ƴan uwa, saboda dare, ina kira ga ƴan uwa ƴan Tijjaniya, musamman Ibrahimiyya, mu ƙaunar da muke wa'annan bayan Allah ƙauna ce tsarkakakkiya dan Allah. Duk abin da ya kauce wannan, na sha faɗa gun wani maulidi wasu waje-waje in mun je jihohin ma, in ce in aka ji mun yi kuskure kar a bari mu bar wajen, a dawo da mu baya, a ce nan gun fa kaza aka ce, dandanan sai mu gyara. Shine dama ake nufi da karatu da aiki da shi. In kai kuskure baka gyara wannan kuskuren ba, ko ya ike kuskuren, ana buƙata in kai tasgaro ka dawo ka gyara wannan kuskuren. In baka gyara ba, duk wanda ya tafi akan wannan zunubin akan ka yake. In kuma kuskure ne, barna ce, ta'addanci ne, kamar inda aka yi wannan, to dama ba buƙatar malamin dan ubansa ibagun in ba a kashe shi ba. Ba fitina zai sa mana, fitina zai sa duk malamin da ya fito ya faɗo ta magana akan Annabi Muhammadu, wallahi bai kamata ya bar gun ba. Waye shi? Waye shi? Ana magana kan Annabi, ai ba magana kowa. Duk wanda kaga an riƙe shi, Annabi ya riƙe, dole mu riƙe shi kuwa. To ina kira da ƴan uwa a san irin tafiyar da ake, zikirin nan da ake yi, wannan zikiri da muke karanta, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wannan zikirin Shehu Ibrahim ne ya fito da shi, amma la ilaha illallah shi ya fara faɗarta? To amma dan a karɓi abun ko ina, to dai ga Shehu nan zai bayani kan Shehu Ibrahim ɗin, ba zan taɓa gun ba. Amma insha Allah na san nan gaba ya kamata ma wallahi mu rinka zama muna karanta waye Shehu Ibrahim, waye Shehu Tijjani, tunda mun san su a rubuce, mun san kuma sassalarsu da haɗuwarsu da manzan Allah da irin narkewa da suke akan Annabi har duniya ta sallama musu. Dan rashin wannan tafiyar ma a ƙi tsayawa a ware littafinsu a karanta a gaya mutane, shi ike janyo suke mana zargi mara kyau. To a ƙarshe kuma amma akwai abu guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan gida da aka gani ɗan yata ne, ubanmu ɗaya da uwarsa. Muka yi wani abu da shi, muka yi wasu maganganu da shi akan ƙadarin Annabi Muhammadu. Ina gida zo samu ice, wallahi jiya ne mafarki. Na ce to na me? Ci wallahi mafarki yayi, bayan mun rabu sai ga an yi taro ana ta faɗar Annabi, ana ta faɗar Annabi. Ya leƙa sai ga na tsaye, ni nake laccan ma ice. Ina ta faɗa ana ta dariya ana ta kaza, sai wani mutum zo da carbi wai sai ya rataya mun haka sai ya tafi. Shi kuma ya tafi, zai tafi sai ce dawo kakka tafi, ya za ka bar nan? Sai ce to na zauna, sai koma i zauna.
Sai wani zai ce kai ka bai wannan gida ma, sai ya nuna ni wai ina lectures. Za ka ji masu aiki da abu. Sai ce to waye turo ka gayan? Sai ce zo mu je gani. Ina buɗa sai ga Annabi Muhammadu. Ana waye gari 10 safe izo min a gigice. Ci an ban umarni na cika wannan gidan na baka saboda Annabi Muhammadu. To arzikin kullum arzikin Annabi ake ci. Shi sa muka ce duk abin da ba Annabi ba ma sansa ko me shi. Ba shi da wani amfani ai. Saboda haka ina kiran 'yan uwa musulmi mu daure mu cije, wallahi mu dage kamar irin wannan majalisi da ake a ko ina da sauransu. Mu rinka gyara harshenmu, muna gyara lafazinmu, duk abin da zai janyo mana fitina a cikin addini mu kauce masa, dan ba shi da amfani. Kuma a ƙarshe za mu buɗe makaranta. Makarantar nan da za mu buɗe guda biyu ce. Ta ɗaya daga ƙarfe 5 ko 4:30 na yamma zuwa 6 zuwa sallar magariba. Za mu buɗe makaranta. Ƙawa'idi kake da shi, ahadari ne, ishmawi ne, Hayatul Islam ne, arba'una hadisi ne, a Izziya ce, risala ne, askari ne, a ƙarabu ne, fikihu sunna ne, misbahu salih, adiyatul mudi ne, fikihu kenan, fikihu sunna. Duk wanda Allah ya hore ma in ka zo sai mu taba, inda muka yi kuskure Allah ya gyara mana. A hadisin Annabi za ka yi ƙanana irin su arba'una, irin su mukutaru, irin su bulugul marami, irin su muwadda mali, irin su riyadu salihina, irin su kashiful gummati da sauransu. Tafi in bika har zuwa Buhari an dan taba gefensa kaɗan. Duk wanda Allah ya hore maka sai ka zo a taba. An tarihi ne, ina da Muhammadu Rasulullahi, ina da Anwarul Muhammadiyya, ina da Ashifa'i, ina da Nurul Absaru, ina da sauran 'yan makamantan irin wa'annan fannin tarihin manzan Allah kenan. Wannan karatu ɗaya kenan, duk ƙarfe 4:30 na yamma. Littafin da Allah hore ma cikin wa'annan da wani wanda ban faɗe shi ba, in Allah ya sa ka zo na yi shi, to zan ba da gudunmawa a wannan unguwa a rinka zuwa ana karantawa. Sannan abu na biyunsu, za mu ware wata rana guda ɗaya, ko dai mu ɗauki Muhammadu Rasulullahi, ko mu ɗauki Anwarul Muhammadiyya, ko mu ɗauki Ashifa'i, mu riƙa karantawa ta jam'i gaba ɗaya don sanin manzan Allah. Mutum ɗaya yana ja ana fassara, kowa yana dubawa. A yi abin a karance kenan, abin da muka yi kuskure kuma Allah shiga ya gyara mana. A ƙarshe duk wanda izo wannan gun Allah ya saka mata da alheri, duk wanda ya zo nan Allah ya mai da shi gida lafiya. To malam ya ce ya yi afuwa, amma duk da haka, duk daga dare ya yi ga shek malam Hafizu, shi ma matafi ne, shi ma wannan. To shi wannan shi ya faɗa, shi ya faɗi nasa. To malam ko albarka a sa mana ko da kalma ɗaiɗai ce, dan malam na ce zai magana kan shi Ibrahim, to ko da bai ba duka, dan ni na so ɗan gutsuro wani shashi, amma tun da yana zaune shi ya kamata ya faɗi ko da kalma kaɗan ci kaɗan mai albarka ya fi a faɗi da yawa wanda bai albarka ba. Saboda haka ko da kalma ɗaya biyu ne ya faɗa, to Allah ya sa mana albarka a ciki. Shek malam su waye waye Allah ya mata malam da kai zaki yawwa. Saboda haka ai neman albarka ne, ko da kalma ɗaya biyu ne ai za mu ji daɗi. Shi ma malam ko kalma ɗaya biyu ne sai ya tofa. Allah ya ba mu albarkarsu, Allah ya sa mu dace. Domin da shirya muka yi mu kwana sai muka ga a'a zuwa 11 mu tashi. Allah ya sa albarka, saboda wasu a mashin suke kuma kame ake. Duk wanda ya tafi daga nan Allah ka mai da shi gida lafiya. Dukkan abin ki kowa Allah ka tsare masa. Duk wanda ya zo nan Allah ya sada shi da farin ciki, Allah ya sada shi da albarka, Allah ya kare mu da ƙaunar manzon Allah. Akarmakallahu, bismillah.